Alhaji Shehu, barka da warhaka.
Ryan, an yi juma'a lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki, ya ibada?
To, lafiya lau, masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Mutane kan ce na ji ana ta cewa ai mutumin ka koya ba da tallafi ne da sauransu, kwamishina na ƙananan hukumomi. Ya al'amarin yake? Na ce to dai ya kamata mu ji daga tushen magani.
Alhamdulillah. Ka san me kaman zuwa kan aika. Ka san idan aka ce mutumin da ya saba da alkhairi, jagora, mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Sadiq Mamman Lagos. Ka san ni ko da shi zan gaya maka, ba wai ina yaban Sadiq ko don a'a ya fi kowa ba ne a cikin al'umma ko a cikin kwamishinonin jihar Kaduna. A'a, sai dai Sadiq yana abin da ya dace. So mukamin da aka bashi, yana yin abin da ya dace, yana rage ma gwamnati wasu nauyi da yake kanta. Ka san ba wai an baka mukami ne don ka je kai ka kwanta ba. Duk mukamin da mai girma gwamna ya baka, ya baka ne don ka kare mishi mutunci a wannan ma'aikatan, kuma ka duk wasu abubuwa kafin su zo gare mai girma gwamna, ku ƙoƙari ku taimaki al'umman da aka baku jagorancin su a wannan ma'aikata da al'umman jihar Kaduna gaba ɗaya. Alhamdulillah, mai girma kwamishina ya cire tuta, shi sa ga nake yaba ma kwamishina. Kwamishina ya ba da tallafi. Ai wannan ba shine na farko ba, Rayan. Wannan na wurin na biyar ne zuwa na shida tunda aka fa gwamnatin nan.
Tallafin me ba da?
Wasu yana yi a ɓoye, wasu kuma yana yi a bayyane. Wanda yake yi a ɓoye masu suka fi yawa. So wannan ɗin da kaga an bayyana, so an bayyana ne saboda mutane su yi koyi, sauran kwamishinoni su yi koyi da irin abubuwan da shi bai ma so a bayyana ba. Bai so a bayyana ba. Mu da muke kewaye da shi, ire-iren mu ne muka so saboda su sauran su san ga abin da kwamishina yake yi, su ma suna kwatantawa. Ko da suke magana suke ce ai ma'aikatan su bai kai nashi ba, ai ba magana shi zuci, kyauta zuciya ne. Shi sa aka ce ka gaya ma mai zuciya baki ba mai dukiya ba. In kana da zuciyan badawa, ko shine last kobo ɗinka zaka ɗauka ka bayar.
Haka ne.
Ba wai za a ce komai ne mai girma gwamnati zai zo yi ba. Mai girma gwamnati ya baku mukami ne saboda ku zo ku taimaki al'umma, saboda idan zaɓe ya zo, ya zo mana cikin sauƙi. Shi gwamnati ba kowa ne idan aka ba gwamnati shi zai shiga wannan gwamnatin ba. Kaga ai da mu aka gwamnati, da mu aka campaign, da mu aka fara tallan Uba Sani.
Haka ne.
Wasu ma sun shigo ta katanga, sun zo sun same mu a ciki. Amma me sun zo sun samu kambi, mu ce dan me? Mun ga san Allah shi ke badawa. Mun zo mun saboda mu gwamnatin mu uban muke so. Mu mai girma gwamna muke so. Mun yi dan shi ne, kuma mun yi dan saboda kyakkyawan manufofin shi da yake da shi na taimakon al'umma. Duk wanda yake bin mai girma gwamna ya san wane ne mai girma gwamna Malam Uba Sani. Mutum ne da yake da tausayi, mutum ne da yake son talaka, mutum ne da yake son duk wanda ya taso a ƙarƙashin shi, yake kulawa da yaran shi. To ba har yanzu da ya zo ya zama jagora, ya zo ya zama shugaba a jihar Kaduna, muke ganin a duk a cikin kwamishinoni nake ganin babu kamar Sadiq din, babu wanda yake yin abin da Sadiq Mahmud Lagos yake yi. Wani telefon da ya ba mutane ne sama da guda mutane 150.
To, shi Sadiq ɗin.
Rayan, Sadiq Mahmud Lagos. Daga mai miliyan 1 zuwa miliyan 2 zuwa miliyan 3 zuwa 500,000 har sama da miliyan 4. Amma ba sama da an ba mutane wurin 170 ne wannan tallafi. An ba kowa ya je, wani mai jari je jari, wanda duk abin da za ka je kai an baka, an tallafa maka, ka je ka yi. So wannan na ga maka ba ma shine na farko ba. Yayi ya kai ya fi so shi da abin da yi. Akwai time da ya tara matasa da mata, su ma bis da wannan tsarin. Duk sanda zai wannan tallafin, sai ya tara mata, ya tara matasa, ya tara dattawa, sannan ya wannan tsarin. To kowanne yana nan yana yi, ba wai abu ne wanda yanzu ana nan ana yi har gaban gaba, har Allah ya kai mu zaɓe. Wannan ana yi a dama, ci gaba ne ake yi, continue ne ake yi. Muna fitowa ne saboda mu gaya ma al'umma, mu gaya ma sauran kwamishinoni, ku yi koyi da irin da abin da Sadiq Mamman Lagos yake yi, irin wannan tallafi da yake bada saboda rage ma gwamnati wasu abubuwan da kuɗin shi ne ke cirewa, kuɗin shi ne fas ne ke cirewa.
Kar kuma sauran su ce a kamar yadda ka faɗa ba, su ce to ai kila ma'aikatansa ta fi tasu girma ko wani abu.
Rai, ai shine na ga maka nan muka shimfiɗa nake ce maka suna cewa wai ai ma'aikatan su yafi na ma'aikatan shi yafi nasu.
Yafi nasu.
So ai shi ba shi kyauta alkhairi, maybe ka ba lalle ne kai irin alkhairin da Sadiq ne yake ba, tunda ka ce ma'aikatan ka, amma kai ko da babu yawa kai ma kai daidai na ka nuna kana yi.
Amma dai kai. To kai daidai naka kenan. To na gane.
Kuma in kana da kaza ka inda ka fito mu san kayi din. In kayi din mun san kayi. Saboda sau da yawa ai duk wanda yake jam'iyyar APC, mu mai girma gwamna ya ɗauko ku ya baku mukami, wai kuna jira a mai girma gwamna ya ɗauki kuɗi ya baku ba, ko mai girma gwamna mai mu zai zamu je wurin mai girma gwamna ce mai girma gwamna ya ɗauki kuɗi ya bamu, bayan an baku kwamishinoni, an baku DG DG, an baku a matsayin ku na cabinet ɗin gwamna. Kuna jira ne gwamna ya zo ko a gwamna ya ce ku ne za ku yi abin da ya dace? Ku ne ya kamata ku je ku yi abin da ya dace.
Kuma ko in ba ku yi abin da dace ba, za mu gaya muku ba ku yi abin da ya dace ba, saboda mukamin nan mai girma gwamna ya baku ba wai ku dawo ne ku zauna ba, a'a, ku taimake shi ne. Saboda shi mai girma gwamna, kuna gani ya zauna ne? Tun da ya zama gwamna, mai girma gwamna bai taba zama ba a jihar Kaduna. Sai in kaga ya zauna, ya zo ya kaddamar da ayyuka. In kaga ya zauna, ya zo ya kaddamar da ayyuka ne na cigaba. In kaga ya fita, to fita yake je neman al'ummar jihar Kaduna abubuwan da jihar Kaduna za ta cigaba. Inda ya zauna, wayannan cigaban da ya kawo ya kawo ma jihar Kaduna za su samu wannan cigaban da irin abubuwan tattalin arzikin da muka samu a ƙasa gaba ɗaya. Wallahi da irin wayannan ayyukan da mai girma gwamna yake a jihar Kaduna ba za a samu ba. To amma kuna jira sai an ce ku yi, ana ta bin ku taimaki jama'a. To dole mu zo mu yaba ma Sadiq. Duk a cikin kwamishoni babu kamar Sadiq.
To su yanzu me kake so su yi?
Su yi abin da ya dace. Su fito su yi alkhairi, su taimaki al'umma. Kuma an kuma ba su yi ba, za mu gaya musu ba su yi ba.
Ba su yi daidai ba.
Ba su yi daidai ba. In ba su yi ba, za mu gaya muku ba ku yi ba, saboda mai girma gwamna ya ba ku appointment ne. A kana domin muna jam'iyya sai mu sa musu ido? Bayan mun san wahalar da aka yi aka gwamnatin, sai mu sa musu ido mu bar su ga masu bukatan taimako? Mai kuna jiran mai girma gwamna ne kuma ya zo ya yi tashi ya yi? Ba komai ne mai girma gwamna zai yi ba. Ok, an ba ku mukami na saboda da ku sai ku, ko da ku sai ku, ko sai yan uwan ko sai yan ku? A'a, mu za mu ga muku gaskiya, saboda mai girma gwamna mu yaran shi ne, kuma mu mun san mu muna jin zafi mu ga ba kwa yin abin da ya dace, saboda idan ba za ku iya riƙe mukamin ku aje ba wasu.
Kawai.
In mutum bai iya waye aje a ba wani. Sadiq yana abin da ya dace. Mai girma gwamna bai da wani masoyi a jihar nan yanzu irin saboda Sadiq Muhammad Lagos. Shi yasa ga in zan yi program 10 sana yabi Sadiq. In zan yi program, saboda Sadiq masoyin gwamna ne, saboda ya san yana son gwamna ne tsakanin da Allah, saboda idan za a yi shi burin shi ya za a yi mai girma gwamna ya sauke ne da Allah ya dora masa na jagoranci al'umma. To haka irin wa'annan mutanen Rayan, to dole ku ba su goyi, a bara musu baya, a goya musu baya, saboda su ma su san suna yi, a dinga yi ba musu, a dinga ƙara musu ƙarfin gwiwa san suna yi.
To a ƙarshe ce shi Sadiq ɗin, me zaka so ya ƙara ko kuma me zaka ce masa?
Ce ba Sadiq, shi Sadiq addu'a yake buƙata.
Na'am.
Allah ya kare shi daga sharrin makiya, daga sharrin masu yin wanda yake yin alkhairi suna ganin kaman ya tare musu wani abu ne. Shi yana yi dan mai girma gwamna ne.
To akwai wanda suke ganin bai kamata ya
Akwai wasu ya ba suna jin zafi, su ba su iya yi amma suna jin zafi irin alkhairin da yake yi. Ayan baka yin abu sai ka bar mai yayi. Kuma mukamin nan mai girma gwamna da ya ɗauko ya baku, ba kun fi kowa ba ne. Jihar Kaduna nan fa faɗi gare ta. Jihar nan akwai masu tarin ilimi wanda suke da, amma mai girma gwamna ya ɗauko ku ya baku mukami kuma ba ku yin abin da ya dace. Wani ya zo yana yi kuma kuna hasada da irin abubuwan da ake yi. Alhaji, mu idan za ku yi, ku yi. In ba ku yi, za mu gaya ma mai girma gwamna ba ku yi. Ko wane ne a jihar nan, wallahi in bai yi, za mu gaya mishi bai yi. Saboda mai girma gwamna bai ɗaukar raini. Saboda mutum ne wanda ya baka ne saboda ka je ka taimaki jama'a. Kullum mai girma gwamna zai ce idan ku ji korafi akan wanda na ba appointment, ku zo ku gaya mun. Abin da yake gaya mana kenan. To haka bai yiwuwa mu ku ja mana asara, ku sa ku kori mana jama'a. Ana shigowa jam'iyya ko ba ku tallafa wa jama'a, an ba ku mukami suna cewa an zo an ba a taimakon ku, bayan mun san abin da mai girma gwamna yake muku. To dole mu fito mu faɗa. Idan ba ku yi ba, za mu faɗa. Idan ku yi kuma, za mu zo mu gaya muku yi. Yau idan ku yi, za mu ce wallahi kuna yi. Ban faɗa da kowa, Rayyan. Amma ni masoyin mai girma gwamna ne. Ni mai girma gwamna nake yi, ba na yin kowa, ba na haɗa soyayyar mai girma gwamna da kowa. Alhaji, yau idan ka taɓa mai girma gwamna sai da ƙarfi na kare shi. Za ga ni akan mai girma gwamna wallahi ba gudu ba ja da baya. Kana cewa kula zan ci mata. In kuma na ga ya baka mukami, kana wasa da gwamnatin nan, kana wasa da mukamin da ya baka, wallahi na fara ya faɗa da kai sai na ga ya sauke ka a wannan kujeran. Saboda mu za mu zo ka bata mana gwamnati ba. Muna so a yi alkhairi, alheri ne kan kai kan kowa, Rayan. Mu buƙatar mu kenan, Rayan.
To Allah ya samu dace.
So Sadiq Muhammad Lagos muna mashi addu'a.
To,
Allah ya kare mana shi. Dukkan wani wanda zai zo abin da ya bata mashi abin da yake na tsarin da yake, Allah ya yi wajen shi a jihar Kaduna. Sadiq Muhammad Lagos masoyin gwamna ne.
Allah ya samu To Allah ya samu dace, Alhaji Shehu. Suna na Rayyan Musa ne da nake cewa mu zama lafiya.